Sai sa anan nake so in isar da wani saƙo. Kwanaki Sheikh Professor Ahmad Makari, Allah ya saka masa da alheri, yayi wata magana, ina tsammana a ƙasan Ghana ne ko a Kaduna aka masa tambaya, wanda tambayar ta kai shekaru da yawa, amma duk shekara ana daɗa fito da ita. Ya fito ya ce duk wanda baya maulidin manzon Allah ba musulmi bane. A lokacin, saboda kyan zuciya irin nashi, shi a tunaninsa ya yi haka ne wai saboda ya shigo da wahabiyya cikin da'iran masoya manzon Allah, cewan su ma ai suna son annabi, suna farin ciki da samuwan annabi. To amma da yake ka san turidu amran wa yuridu Allahu ghayrahu, kai kana son wani abu, Allah kuma yana son wani abu daban. Bayan ya gama wannan maganar Professor Ahmad Makari, kawai sai ga wahabiyan sun fito, ƙarya ne, mu ba ma maulidi, ba ma kaza. Sai suka ware. Shi yana ƙoƙarin ya shigar da su masoya annabi, su kuma babban bakin cikin su suna ƙoƙarin su cizge kansu daga jikin annabi. Dan me Professor Makari zai fito ya ce musu duk wanda ba maulidi ba su ba sa maulidi, dan haka su ba masoya annabi bane? Tabe. Sai sa muke faɗa mutanen nan a bi su a hankali. Ku duba fushin da suka yi fa, fushi ɗaya kawai profesa ya ce bari mu shigo da ku cikin tawagan masoya annabi, suka ga gwanda su yi fushi su ware kansu daga cikin tawagan masoya manzo Allah, su nuna su makiya annabi ne cikakku. Fushin su ya tashi ya motsa saboda dan me profesa zai ce musu su masoya annabi ne, ya ce musu suna maulidi. Kuma ina rantse muku da zatin Allah, ga Alqur'ani, bari daga rantse muku, ina rantse muku da Allah, yan uwa, kun ga wannan Alqur'anin, ina rantsuwa da tsarkin wannan Alqur'anin, da Profesa Makar fitowa ya ce duk wanda baya son Ibnu Taymiyya ba cikakken musulmi bane, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, jinjina masa za su yi, gode masa za su yi, sun samu maganar da za su dinga yaba mana, suna mana gori. A haka ma kullum zaka ga mun fito mun raraki Ibnu Taymiyya, mun mangare kan dan iska, astaghfirullah, sai kaga mun raraki kansa mun mangare, sai ka ji sun fito suna cewa eh eh, wannan ai ga Professor Makari ya ce malami ne. Mu muka ce ba malami bane? Dama mun taba cewa Ibnu Taymiyya ba malami bane? Maganar da muke kawai dan iskan gari ne, mu ba mu ce ba malami bane. Shedan ma ai malami ne, duk ilimin sa ya kai shedan ne? Ibnu Taymiyya duk ilimin sa bai kai shedan ba, amma shedan sunansa shedan. Ilimi da yawansa da rashinsa baya barrarar da abin nan. Na rantsi da tsarkin Alkur'anin nan, da profesa cewa yayi, na rantsi da Allah, da cewa yayi Ibnu Taymiyya duk wanda baya son sa ba musulmi bane, wa billahi allazi babu wahabiyan da zai raddi, san dinga jinjina mai, bawan Allah kenan, malamin Allah, malamin Allah. Amma da ya hada su da annabi yace duk wanda baya maulidi ba musulmi bane, kun ga sai suka fito suka ware malam kasharu an yabahum alaihi, kawai kowa haushi yake yi a cikin su saboda Profesa Makari ya ce duk wanda baya maulidi ba masoyin annabi bane. Kuma haka take a zahirin maganar samu muka ɗauka rabo ku da yayi ma mun cire ku, makiya annabi ne ku, tatattu tatattu. Kuma duk wanda baya maulidin annabi yake zagin maulidi, ku ji ku ƙara, fasiki ne. In ya san me yake, arne ne, ku kauka daga bakina. Wanda duk zai zagi maulidin annabi, maulidi da za a zo a zauna a yabi annabi, a karanta tarihin annabi, a karanta abubuwan da suke muwasafat na manzo Allah, ka fito ka zage shi, ka ɗauka arne ne kai, mai lasisi, arne, wallahi arne ne kai, arne ne kai. Kuma dama tun yaushe muke gaya muku ma, tun da ma yanzu wannan karatun ma ya bambanta, ya bambanta tun a yanzu. Mu mun yi maulidin manzo Allah, gashi shi kuma wannan gimshikin ya zauna kawai yana gaya musu cewa ai Ibn Taymiyya shi ma a Rabiul Awwal aka haife shi, 12 ga Rabiul Awwal, kuma ranar Litinin. Tafaddal, gashi ya faɗa. Kaga tun daga nan sun nuna annabin su daban. Dama tun yaushe muke faɗa ne, mutanen da ubangijin su ma malam wani tsoho ne suka ajiye shi a sama kawai yanzu zai yi sallah yana leƙo su. Annabi kuwa duk abin da kake gani na girman annabi, ba wabiye baya ganin girman annabi da wannan. Duk yanda musulmi yake ganin girman annabi, wallahi ba wabiye ba haka yake kallon annabi ba. Wallahi wallahi ba wahabiye baya kallon manzo Allah yanda musulmai suke kallon annabi. Wannan yaƙini ne, ku tambaya ku ji, wannan ita ce gaskiyar magana. Baya kallon manzo Allah yanda musulmai suke kallon annabi. Bawabiye ne manzo Allah na da albarka? A'a, bawabiye zai ce maka ƙarya ne, bai da albarka. Manzo Allah ba mutum ne kaman ka ba, bawabiye zai ce ƙarya ne, mutum ne kamana. Manzo Allah iyayensa yan aljanna ne, bawabiye zai ce maka ƙarya ne, iyayensa yan wuta ne. Manzo Allah baya fitsari a tsaye, ƙarya ne, yana fitsari a tsaye. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, bai ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ƙarya ne, bai san gaibu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zunubi, ƙarya ne, yana zunubi. Duka wannan wanne ne sharri a ciki? Haka kuma bayan na san waɗannan to ba wahabi ba zai so annabi. Na rantse maka da Allah, ba wani ba wahabiyan na annabi baya ƙarya kai, annabi baya ƙarya. Ba yanda za a yi manzo Allah ya sifanta mutanen nan ya ce yamruquna minal islami kama yamruqu samu minar rabiya. Mu bar manzo Allah mu gaskata wani. Annabi yayi gaskiya, waɗannan mutanen ba su tare da Allah, ba su tare da annabi. Yamruquna minal islami, suna fita daga musulunci, kama yamruqu samu minar ramiyya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta. Ba haka annabi ya faɗa ba? Kuma annabi ya bada aikin su, yaqtuluna ahlal islami, duk yanda musulmi yake su suke, musulmai suke kashewa. Waye da una ubadal authani, suna barin masu bautan gunki. Haka annabi ya faɗa, haka annabi ya faɗa.
Ba za kuma mu juya annabi baya ba duk yanda yake. Su waye masu kashe musulmai a Libya? Su waye masu kashe musulmi a Somalia? Su waye masu kashe musulmi a Najeriya, a Maiduguri da sauran gurare? Su waye masu kashe musulmi a Afghanistan? Su waye masu kashe musulmi a Pakistan? Ba duk 'ya'yan Abdul Wahab ba ne? Ibn Abdul Wahab ɗin nan, ku ɗauko wani malami wanda yake, ku ba mu malaman da suka kafa sirarsa a zamaninsa. Shugaban yanka aka san shi, mai fito da mutane suna sallah ya daddatsa su, ya sa musu wuka a wuya. Aikinsa kenan, su ma aikinsu kenan. Aikinsa kenan, su ma aikinsu kenan. Su waye masu kashe musulmi? Annabi zai yi ƙarya? Yamruquna min al-islami kuma yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ubadal awsani. Kuma manzo Allah ya ba da sifan aikin su, ya haƙiru ahadukum salatahu ma salati. In kaga yanda suke sallah sai ka raina sallanka. Ka riƙe nan, mutum ya riƙe nan dan fasikanci na bawahabi, ana sa hannu a nan, amma da yake bai da mutunci shi a makogara ma yake sa hannu. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma salati wa siyamahu ma siyamihim. Manzo Allah ya ce yaquluna min khairi qawlil bariya. Kullum mu ne alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. Wannan hadisan annabi ne, annabi ba zai ƙarya ba. Kuma yaya sifan mutumin da ya zo kafin manzo Allah ya furta wannan magana, ya tashi wa annabi rashin kunya? Rajulun mahaluqur ra'asi, ya aske kai, kafful lihiyati, ya cika gemu, mushammirul izari, ya ɗan galabantansa sama, ya ɗan galabantansa sama. Tafaddal. Ya aske kai, ya cika gemu, ya ɗan galawando, sannan kuma gashi yana kafirta. To wanne ne ba kwa yi? Wahabiyan yau ba su ɗan galawandon ne? Ba sa cika gemun ne? Ba sa kafirta musulman ne? Ba sa kashe musulman ne? Wanne ne ba sa yi? Wanne ne ba sa yi? Daga wani sa'in ana zafi, jama'a sai dai ku yi haƙuri. Jama'a sai ku haƙuri. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Muna gaya muku waɗannan mutanen ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da annabi. In tabi'u, ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da annabi, ba su san annabi, ba sa san annabi, maƙiya manzo Allah ne. Wallahi tallahi kai baya da su. Kuma ƙarya kake kace hujja bai zo maka ba. Mun gaya maka annabi ya ba da sifa, sifan dangala wando da cika gemu da yanke kan mutane da sabawa ba mai yan dariƙa ne suke yi. Kai ka san suwa suke yi, kai ka san suwa suke yi. Suwaye masu dangala wandon, masu cika gemun, masu dasa bama ba mai? Yaquluna min khairi qawlil bariya. Mu ne ahlus sunna, jama'at ahlus sunna lid-da'wati wal jihad. Mafhum wadih, al'amr wadih. Su waɗannan wahabiyan, tarkucan wahabiyan Najeriya yanzu, waye babban shehin su? Ibnu Taymiyya. Gashi ana ba da tarihin sa. Waye shehin Shekau? Ibnu Taymiyya. Waye shehin Shekau? Muhammad Yusuf, Ibnu Taymiyya. Su ma waye shehin su? Ibnu Taymiyya. Duka mas'alar ɗaya ce. Abubakar al-Baghdadi, shugaban su na can na Iraki, waye shehin sa? Ibnu Taymiyya. Waye shehin sa? Dan Abdul Wahabi. Su ma waye shehin su? Ibnu Taymiyya dan Abdul Wahabi. Duk kuma rashin mutunci da ake tsirgawa a cikin littafi dan a ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin littattafan su. Yanzu mun lissafa muku. Da aka gashi nan yan uwa, ya rage maka. Alhamdulillah, mu an tabbatar muna murna in Rabiul Awwal ya zo, 12 ga Rabiul Awwal, ranar Litinin, mu ce an haifi annabi. Alhamdulillah. Su kuma wasu an zauna ana musu tarihin wani gardi katan banza, wai shi Ibnu Taymiyya ranar Litinin shi ma 12 ga Rabiul Awwal wai an haife shi. To ba damuwa, alhamdulillah, ta raba kanta. Mu mun riƙe annabi Muhammadu, ku riƙe Ibnu Taymiyya. Me matsala? Ba shikenan ba? Tunda mun riƙe annabi, ku riƙe Ibnu Taymiyya, ba ta raba kanta ba? Me matsala? Shikenan. Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira.